Cewa za a zo ba a fara da wuri ba. A ga hannu sama. Ana ji? Za a zo ba a fara da wuri ba. Idan ba a fara da wuri ba, sai ya zama kenan sai a ce to tunda an makara, bari a fara da su Fir'auna da Hamana, tunda su ne manya, da Karuna, wa qalu sahirun kazzab, da sauran manyan arna su Abu Jahli. To kuma ga la'asar, to ragowar kawai su shiga ce to a wuce shi kenan, lokaci ya ƙure. Ko yana ganin wurin a'a za a cika a batse, ko kuma yana so a nuna masa waye jami'i mai karɓar takardu, ya ce da Allah ga nan goro, yadda ya saba a Najeriya, ko dan Allah ya taimaka ya dubi girman ya ta masa magiya. Ka san ɗan Najeriya ba wanda ya kashe magiya, a ce a ɗaga mar kafa yi ba daidai ba. To ni na jin tsoro kada ya zama tunanin mu haka ne. Gara muna halartu a kiyama a kusa, muna halartu wannan abu a matsayin haƙa'iq ne za su faru da gaske a filin kiyama da lahira. To da wannan yau da za a ce za mu fara wata addu'a na Allah ya yaye wa Najeriya matsalan tsaro da na tattalin arziki, wallahi ina ga ba za mu yi wata ɗaya ba Allah zai karɓa. Ka san addu'ar? Azumi ne.
Azumi.
Azumi, azumi. Wallahi ba za mu yi kwana 30 ba Allah zai yaye wannan. Ina da yaƙini. Ka san akwai malaman da suke ba da yaƙini da rubuta, ce to rubuta mun zamana har Allah ya sai ya rubuta. Wallahi, wallahi akwai yaƙini. Ka san abin da zan ke gaya maka? Azumin ba irin na Ramadana ba ne, ba irin na Rajab ba ne. Azumi ne na daina cin haram. Wallahi Najeriya ba za a samu adadin mu, ko da mu zallan musulmi mu ce daga yau ba za mu ƙara cin haram ba, za mu ƙara cutan kowa ba na kwana 30, ko ba mu roƙa ba, Allah zai kawo da duk masifar da ake ciki. Wallahi ba ɗan ta'addan da ya sai shigo gari sun gume mu ba mun yi wannan azumin, wallahi ba zai iya ɗauka mu, wallahi ba zai iya ba. Ka ji na rantse maka da Allah, ina da dalilai na kuma, wallahi ba zai iya ba. Amma addu'an baka, wallahi za mu yi ce Allah bai saurare mu ba. Kuma shi ma ba in ji ni ba, in ji manzon Allah. Ana gane wannan hadisi Imam Muslim da na san duk kukan tashi a arba'un hadisi, ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, ya rusul kulu min tayyibati wa'malu salihan, ya lazama kulu mimma fi al tayyiba. Da ya kare sai ce bi summa zakarar rajula ash'asa aghbara yutilu safara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab, ya rab, ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Allah fa mai tsarki ne, bai kuma karɓa sai mai tsarki. Ma'ana duk ibadar da aka yi domin sa inda haramun ne ba zai karɓa ba. Ina jin tsoro ta kila sallah ma da rigar haramun kaga ba lallai ta karɓo kenan. Ato ato ba zai karɓa ba. An ce a rufe sutura dole, an kuma rufe da suturar haramun misali. A'a, a shari'a ba liman ba zai hana ka ba. Liman a wurin sallah ta yi saura ya rage wurin Allah. Shi liman yi asisin ɗinka tunda bai san inda ka samu rigar ka ba, ta da rufe a ɗaura shi kenan. Ana ganewa. Amma shi Allah da ya san da kuɗin haramun ka suturce kanka yi sallah, ai kaga la yaqbalu illa tayyiban, bai karɓa sai mai tsarki. Allah ya umurci mu'mini in sun zo ci su ci irin na manzanni. Manzanni kar su ci abu na haramun sai dai na ina ma manzo zai ci haramun, ina ruwansa? Ai ba su da alaka da haram ko? Amma an faɗa da mu'minan su ji ne. Da annabi ya faɗi aka sai ya faɗi wani mutum, ya ce ana ganewa wani mutum mai dauɗa mai ƙura, da Allah kuma gabara ya yi kama da mutanenmu na Najeriya. Ka gane misali? A'a, kuma akwai irin sa ko ina a duniya. Wai ina so wato in muna da rauni mu buɗe ciwon, a sa magani ya warke, mu daina yaudaran kuma ce lafiyar mu lau. Ba wajen kwalliya ba ne, ba a kwalliya wajen likita ba. Buɗe ciwo ake a yi maganin sa ya warke. Ba wanda zaka burge a asibiti, ba wanda za su yi don ya burge wani, don ya nemi magani. Ya ce ash'asa aghbara, ya yi dauɗa ya ƙura. Ba na ce ba masu dauɗa wasu wurare a duniya ba. Kuma ya irin safar, ba wanda ya kama doguwar tafiya tun daga Maiduguri har Onitsha, tun daga Sokoto har Lagos a bayan mota roka ana ruwa. Kai kaga ai ana dogon tafiya. Ya ilu safar kuma ya muddu ya dai ila sama. Ka nuna ma al'umma mai doguwar addu'a irin 'yan Najeriya. Yau duk duniya, duk duniya wallahi maka ta Hausa suka ce babban mahaukaci. Ya muddu yadayhi ila sama ya kul ya Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Wayyo Allah, wayyo ya Rab.
Hadisi na fita sosai ko? Ana gane?
Ina ga kamar da mu ake.
Bashi ko bai samu ya biya ba, har ɗan ma ya girma ya fara sana'a, shi kuma wancan ɗin ya kuma ci su yi faɗa ma bai biya sadaki. Ka san shi matsalan biyan sadaki ya da matsala ɗaya da yawanci ban fai an karewa. Shi sadaki iri ne, kamar iri ne na shuka. In ka biya sadaki sun wuce sauran kuɗin shan minti da waye-waye. Kuɗi ne da shi ne Allah ya halatta maka matan da haka in ka kuskura akwai kwandala na haram a ciki, to ka shirya 'ya'yan, wallahi sai ka girbe shi.
Allahu akbar.
Wallahi sai ka girba. Ka daina wahal da kanka addu'a Allah ya sa su yi albarka, wallahi ka daina wahal da kanka. Ba za ka sha ruwan acid ka ce Allah ya baka lafiya ba. Ka yi wa Allah ganganci. Shi kuma wanda ya ganganci wa Allah kansa yawa. Ana ganewa? Ko irin kazan farkon nan na amare, ka tabbatar ta zallan kuɗin halal. Billahi lazi lomar da ta fara ci kafin ta ɗau ciki a wurinka, wallahi yana da tasiri kan da za a yi ba. Ka ji na rantse ma. Wallahi. Dan da shi za a tace ba da wani abinci. Kar ka ɗauka mala'ika zai kawo naman ƙera ɗanka. Mala'ika rai yake kawo wa hura. Nama kan daga nan ƙasa zaka ɗibi na halal a ƙera yaro. Shi mala'ika rai yake kawo, rai kuma ba a ƙera na haram ko? Ba haka hadisi Ibn Mas'ud ya ce mana ba? Haddasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko? Inna adakum la yajma'u khalqu fi batni ummi 40 yawma nutfatan, har zuwa ƙarshe. To kaga daga wannan kuɗin ne aka sayi naman aka ci, in zallan lomomin halal ne, da wanda ka ci da wanda ta ci, aka tace aka ƙera yaron, shi da haram wallahi hamaminta ma bai son ji. Duk yadda kai da shi ba zai ci ba, sai dai bai sani ba. Akwai wanda jikin, akwai wanda system ɗin suke resisting haram ɗin ma, ko ba da sanarsa ba wallahi zai amayar. Ba zai yiwu ba. Sai na Abubakar yana khalifa. Ana ji? Wani yaro bawansa sai ya kawo masa hadiya abinci. Sai ya ci, sai ce, ranka ya daɗe, ka san abincin nan da ka ci na samu? Ya ce a. Sai ya ce, a zamanin jahiliya kan na musulunta ina bokanci, ban kuma iya ba. Sai wani ya zo na mar bokanci, to bai biya ni kuɗi na wutun lokaci, sai ɗazu muka gamu sai ya biya ni. To shi ne sai abinci na baka. Wallahi khalifa ba abin da sai sa dogo yatsansa ya riƙa kankaro makogoransa, yana kakayi haka ya mara har da kwalla. Ana ta tausaya masa, ana ya khalifata rasulullah. To wuta ne fi cancantan jiki. To kaga yan uwa, wayannan karatuttuka ne da inda za mu ɗauki su mu ɗabbaka. Wangu zai bil harami, ma'ana wangu zai bil harami ba wai in yana yaro nonon uwarsa ma da aka shayar da shi, kaga wani matsamu ai an gama lomar da ya kai da bakinsa da hannu. Amma wangu ziya yana jariri ne, nonon da uwarsa ta bashi ashe na haramu, saboda ta ci haramun aka tace aka kera nonon ya sha. Annabi ya ce dan Allah ku gaya mu jama'a, wai wa ya gaya mana in Allah ya yi addu'a Allah na karɓa? Ba annabi wani ba shekara ta wani alkur'ani wa qala uduni astajib lakum ba? Haka ne? To a nan annabin ke mamaki, wai wannan ta ya Allah zai karɓi addu'ansa? Kai kuma ka gaya mun ta ina za a karɓa, inda har annabi na mamaki ba ta inda za a karɓa. Shine wannan istifham ne, wato taqriri, ba tambaya yake ba, tabbas ne ba za a karɓi addu'ar ba. To kaga kenan za mu yi ta alkunuti, muna ta addu'o'i, suna shirin tashi sama, abincin da muka ci na ramu na dawo na kaɗo su ƙasa. Dole haka za a yi ta. Amma wallahi akwai iya tsarkaka daga cin haramun da al'umma za ta yi, wanda koya makiya sun zo huda ta ba su iya ba. Wallahi daman mu musulunci ba su taɓa cin nasara da wai ƙarfin makami, ƙarfin soji ko ƙarfin iyawa ba. Da tsarkaka ne na halaye da abinci da komai da jiki da ruhi da zuciya da nake cin yaki. Ba a taɓa makara yaƙi muna daidai da makiya ba. Kullum da mun sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu yawa. Ba yau ko suka fi mu ba. Kai lokacin ma da muka fi su ƙarfin a duniya, muka zama babbar daular da ba kamar mu, a lokacin ran namu ya rauni.
Kan wakalla. Wallahi mahaifiya na ta buɗe baki ta gaya mu har gobe a kansa take. Ce duk wanda na kawo mata abun haramun na bata, bata yafe min ba.
To ka gani.
In dai haramun ne na bata.
Yanzu wannan wanda mahaifiyarsa ta gaya masa haka zai ji tsoron cewa an shayar da shi da nonon haram? Da annabi ce wanku zai fi larami, an kaga bata taso ba. Bata taso ba. Bata taso ba. So ni na ganin kaman gaskiya, ban ce duka ba, ko da ni na yi wa kaina alƙawari. Malam Ibrahim dan uwa na yi wa kansa, honorable Malam Wannan yaran namu yaya da kowa da liman kowa ce, to ni dai na ɗauka kaina daga yau zan fara wannan addu'ar na Allah ya yaye Najeriya matsalar tsaro ta hanyar ƙin cin haramu. Sai mu hau kamfen a social media, ga wata sabuwar addu'a da za mu yi wa Najeriya. Cewa mu yi azumi ko na wata 6 ne daga cin haramun, mu ga ko za a ci gaba da sungoma ana kai daji. Ba za mu ɗauku ba, ba za mu ɗauku ba. In ka ce to ai wani bai cin haramun kuma an sungume shi, ce to wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Dan da mun yi yawa marasa cin haramun ɗin, to tabbas Allah zai kiyaye. Yau mu ne bai kai haka ba, shi yasa sai abu yake jifa.
To doctor, Alhamdulillah, wannan abin da ka faɗa, wannan wa'azi, tunatarwa.
Misali, eh. Eh, me kake tambaya?
Tambaya na shine, ya maganan cewa ayan da ta ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim
La taqnatu. Na gode, wannan tambaya ne mai kyau.
Saboda mun ji zafin abin da ka faɗa.
Bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji. Akwai shi zunubi iri biyu ne. Akwai na tsakaninka da Allah, shi bai yawa, komai yawan sa kace ka tuba Allah ya fi. Shi ne wanda kake faɗi na ayat cikin suratul Zumari, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ku fi dare da ramar Allah. Amma haƙƙin wani, to bari in baka wanda yafi wannan tsanani ma. Gara wannan cewa abin nan gulul ne ko na yaƙi ya ɗauka ko na wancan da muka faɗi na Kaibara ko haka ne? To ƴan uwa, ga wani wanda shi ba gulul bane, bashi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo mu duk kun sani, duk an karanta mana asira, ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin muhajirai da lansaru ko haka ne? To akwai Asab ibn Jassama, an haɗa shi ƴan uwantaka da Malik ibn Auf, suka zama ƴan uwan juna. Dama in mun zama ƴan uwan juna a wancan lokaci, ko na mutu ma dan uwana ne zai gaje ni, wanda Annabi ya haɗa ku ƴan uwana jini wa ruwansu gado fa. An taɓa haka a musulunci. Daga baya aka soke hukunci, aka mai da gado ya zama na jini, amma da wanda Annabi ya ɗaka wantaka na musulunci shine magani. Sai daga baya ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi tasawuf ta yi nuska ma wali kullin ja'alna ma wali ma taraka bai da yawan aqrabu walladina aqadat aymanum fatu nasibahum. Kaji wanda aka yi alƙawari da su, wanda aka yi haɗa yan wantaka. To ana cikin wannan sai suka yi magana, saboda tsaban shakuwa da suka yi na yan wantaka, sai ɗaya ce, wane da Allah zo mu yi wa Allah alƙawari ko mu yi wata addu'a. Yace menene? Yace mu roƙi Allah da Allah duk wanda ya riga mutuwa cikin mu, don Allah muna roƙon Allah ya nuna wa ɗan uwan shi inda ya kai shi. Mun tabbata Allah ba zai ki mana. Suka roƙa, suka roƙa, shikenan sai ɗayan ya rasu. Da ɗayan ya rasu, sai da aka yi wata 6 ɗan uwansa bai je gidansa ba. Wata sai ya bayyana masa an farki, habawa ne, habawa ne, haka yan uwantaka yake, yau wata 6 baka je gidana ba. Shi ko sai razana ce aka yi ka sani? Ya ce ai tun da na mutu aka fi sani, duk mako sai an kawo mana report, an yi updating mu, ana kawo mana update sau biyu a sati na duk abin da ya faru a gidanmu. Na san baka je gidana ba. To ya kuka yi da Allah? Ce to alhamdulillah, sai dai na sha wahala. Ya ce wahalan me? Ya ce kan na rasu na ci bashin uwa ne. Wani ba Yahude ba, ba musulmi ba, jama'a ku ji magana nan da kyau, ba Yahude, karka ce ai ka ci kuɗin kafiri ba komai. Wallahi wani ba Yahude, ka san wannan tsarin, ko bashin Iblis ka ci ba sai an kona ka ba. Ka ga Iblis tsinanne ne ko? To in ka ci zalunsa sai an kwato mana hakkinsa kafin a ci gaba da kona shi kuma. Bashin ba Yahude ya ci silalla ne dinare ba su ce 10 ba, bai ma kashe su ba, ɗaurin ma bai Yahudan ne ya ɗaure. Ina irin ka ci bashin mutum kuma kafin ka yi amfani da kuɗin ajali ya gitta. Abin da ya faru kenan, ya ajiye kuɗin a gida, ya sa su wani waje cikin wanda ya ɓoye, kawai sai ajali ya gitta. Da ajali ya gitta kuma yana kabari ana ta gasa shi. Yace ka ganin, ya nuna masa wani waje a jikinsa, yace wallahi duk wuta ne nake sha na wannan bashin, ake ta ƙona ni. Sahabi ne shi, wancan kafiri ne bai Yahuda, kuma har a lokacin ma bai musulunta ba, kuma ba cuwa-cuwa bane, ba cuta bane, bashi halal ne. Musulunci ne ce ga yadda za a ci bashin ma, kuma ajali ba kai saka san lokaci, amma bai hana an yi ta gasa shi cewa saboda ba mai da bashi. Yace da haka da Allah, tun da Allah ya sa na ganka a bacci, in ka farka ka je gidana, in ka je akwai wani ƙaho a rataye a ɗakina, kar ka gaya wa mata na kuɗi na ciki dan ba su baka, ba su ce na gado ne. Yana ka ce kawai kana buƙatar ƙahon za ka yi amfani da shi. In ka je gida ka buɗe, ka ciro kullun kuɗi na ciki, ka je ka samu wani bai ka tambaye shi, in ya tabbatar ma ka ɗauki kuɗinsa ka bashi. Ya ce to shi kenan. Kenan ya tafi. Da ya je kuma ya ce masa kafin su rabu, Ya ce akwai 'yata mako mai zuwa za ta rasu ta zo. Ya ce aka yi ka sani? Ya ce ana turo mana yi. Har mai zuwa mako mai zuwa akan gaya mana wani zai zo kwanan nan.
Allahu akbar.
To an riga an san da tana tafiya ta zo nan inda nake. Ka da Allah ka shafa mun kanta. In ka farka ka je gida akwai wata kyanwan gidanmu ita ma haka ne. To da ya farka ya zo ya je gidan wannan dan uwan nasa. Matan na ganin sa, a wata sabon gani. Yaya wane yanzu da Allah kai wanta ka yake tunda abokin ka ya rasu ya wata 6 baka zo ba. Sai ya ce ai wallahi ku yi haƙuri sha'anin rayuwa kaza da kaza, ya ta ba da uzurori dai. Sai ya ce to yanzu ina wanci? Ya tambayi yar da aka ce ta rasu. Sai suka ce ta fita wajen wasa da yara amma dai ba ta jin daɗi. Sai ya kaɗa kai, wai ba ta da lafiya, ka ji cikin ma ya fara amsa. Sai ya ɗaga kai ga ƙahon inda ya kwatanta mar. Ce wannan ƙahon fa? Sai ya ce na ɗan uwanka ne, ma raba ka da kayan ɗan uwanka, in kana buƙatar ka ɗauka wani. Bai ce musu uffan ba, sai ya ɗauka ya tafi da shi. Da ya tafi da ƙahon, yana zuwa gida ya buɗe ga ɗaurin kuɗi, ya ciro ɗaurin. Sai ya je samu bai wuce, ce wane ka saba da wani? Ce a wane mutumin kirki bai wuce ba. Ana ji? Ya samu wuri ka zauna. Ana ji? Ya ce wane? Ya ce eh. Ya ce kuɗi, ya ce ka saba da wani? Ce ƙwarai kuwa. Ya ce shin akwai, ya haƙuri mana. Ya ce akwai bashi tsakaninku? Ya ce eh. Ya ce ta amma kuma ya riga ya rasu. Kashi bai wannan ma ya ɗauka tun da ya rasu irin ba magana, amma tun da bai furta ke ya yabe ba. Ana ta gasa bawan Allah akan bashi. Ya ce ya riga kuma ya rasu. Sai ya ciro jakar, wata yar jaka da ake ɗaure kuɗi na da. Ya ce shi ne wannan? Sai ce ikon Allah, wani mutumin kirki, kaga wallahi wannan ɗaure ni na ɗaure, in ji bai wuri. Ko kwancewa bai yi ba. Ya buɗe ga salallansa. Ya sake bacci wani dare sai ya gan shi duk ya warke nan ɗin duk ba komai.
Allahu akbar.
Ya ce wallahi ka taimaki. To kaga wannan ba cuwa-cuwa ba ne, ba cuta ba ne, ba ɗan take haƙƙi ba ne, bashi na halal ajali ya gitta ba a biya ba. Eh, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallawa ga wanda ya mutu da bashi ba. Wallahi ba zai mar sallah. Ka'ida musulunci annabi ba zai mar sallah. In dai za a tambaya ana kawo ga aka je zai ce akwai bashi, an je to ya ce ku ɗauki gawan ku je ku mar sallah. Ba za a mar sallah ba sai an biya bashin.
Sai da nauyin haƙƙi.
Saboda nauyin haƙƙi kada je kabari a ta gasa shi. Ƙarshe sai da ƙarshen rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai ce to yanzu ka alhamdulillah tunda an samu buɗi daga yau man mata wa taraka malan fali ahli wa warasatihi wa man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alai. Wanda duk ya rasu ya bar kuɗi a kai wa iyalansa a raba musu gado, amma duk wanda ya bar bashi a zo wuri na, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni zan biya.
Allah.
To daga lokacin al'umma ta zama an yantar da ita da kowa ma ya mutu da bashi, to baitul mali zai biya. A lokacin abin da baitul mali ke yi musulmi shine ya biya bashi, ba zai ba su albashi kamar na zamanin Abubakar da Umaru ba, amma abin da ake da shi in dai bashi ne a rubuta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai biya a matsayinsa na gwamnati misali alaihi salatu wasallam. Ana gane wannan? To saboda wannan, to ina ga haƙƙi. To kaga wancan ayar da ka ja kan sabo ne tsakanin bawa da Allah, wallahi wannan ka Allah zai yafi. Ana magana cewa wata rana wai a filin kiyama ne aka yi sabi tsakanin ɗa da uba, sai aka samu uban na da haƙƙi akan ɗan. To a dalilin haƙƙin ɗan uwa sai aka kama ɗan nan, aka kama uban za a kai shi wuta.
Saboda haƙƙin ɗansa. Na.
Ana ji? A ɗa ne yake da haƙƙi kan wato ɗa ne yake da haƙƙi kan uba.
Na.
Uba ke da haƙƙi kan ɗa, uba ke da haƙƙi kan ɗa, kuma bai yafe ba. Da aka kamo ɗan za a kai shi wuta, yana da haƙoƙi da yawa kansa. Ana hanya sai ga uban shi ma an kawo shi. Aka ce ya Ubangiji shi kuma ya ce shi ma akwai haƙƙin jama'a kansa. Sai ce to ya Allah, ni dai in ina da wani haƙƙi a kansa wallahi na yafe, kuma shi ma ya yafe mu. Sai ce to da ya yafe ne sai wancan mutane suka yafe, sai duk aka fasa zuwa wutan aka wuce aljanna.
Da ɗa da uba.
Eh, to kaga haƙoƙi ya za a yi wa annabi ya gaya mana a filin kiyama za a maida wa tinkiya ƙahonta don ta rama tunkuɗin da akuya ta mata, wai ka ɗauka kai za a ɗaga ma ƙafa.
Wani irin tunani muke da shi ne kam?
To akramakallahu.
Akuya ina da hankali, ina tinkiya tsakani da Allah. In sun gwari juna, kai ma ka yafe musu, kawai sun ja koke mana mota kullum. Amma haka muke daga kafa don ba su da hankali. Amma a zo filin kiyama ga wuri a tsaya a ce yan aljannan ma annabi ce to ko dai su rama ko su yafe. Ga su tare fa duka yan aljannan ne. Duk Allah ya yafe. Allah ya ce to ko ku yafi juna ko ku sayar da ku anan kan in ce ku wuce. Yadda ka san screen a airport ba. Sannan ne in sun gama sai a ce to wannan batch in su wuce, wani batch in kuma su.
To alhamdulillah mun ƙara fahimtar abubuwa da dama. Yanzu at this point da kai maganan cewa tsakanin bawa Da Allah.
da Allah Shine Allah zai yafe, amma tsakanin bawa da bawa sai in bawan ya yafe.
Ok, to na ji malamai suna cewa, sai mu ji ƙarin bayani a wajenka. An ce ranar Arfa in ka je kai Arfa, ka je Muzdalifa, za a yafe.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Shi kuma what about this?
Haka ne. Kwarai. Hadda na bayi za a biya maka wannan, haka ne. To bari ka ji inda gizon ke saka ta saura.
Thank you very much.
Idan har al'adanka ne cutar mutane, wallahi wani hajjin ba zai da ba sai ka saki cutar wani. Kuma daman malamai tun zamanin sahabbai sai na da yana cewa in kaga kana zunubi ka tuba ka ci gaba da yi, alama Allah bai yafi wancan ba.
La ilaha illallah.
Shakawa.
Ka gane, Hakim ibn Hizam ya tambayi ma'aiki, ya Rasulullah, a jahiliya fa ina ayyuka da yawa, nakan sai bawan yantar saboda Allah. A jahiliya tun Allah bai yi annabi ba, nakan yi ciyarwa, nakan yi duk wanda yana da lada. Yace kana da lada. Wai ya Rasulullah, to aiki? Yace ai da na jahiliya da na yanzu sai duk a biya. In kuma aikin banza mutum yake a jahiliya, yanzu musulunci ya yafe ko na musulunci, al-islam ya jubbu ma qablahu. Hadisin Muslim shi ma na Amr ibn al-As ko, lokacin da Allah zo karɓar ransa a Misra, Abdullahi da Amr ibn al-As ya rawaito hadisi. Lokacin da Amr ya zo rasuwa yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Sai ɗansa yana rarrashin sa, yana tuna masa da kwanakin da ya da manzon Allah. Ai wannan kwanaki masu isu saka ka sare da rahmar Allah baba. Kai ka ga annabi, ka zama sahabinsa, ka yi jihadi, har ya naɗa ka komandan yaƙi. Sai ya ce wallahi ɗana haka ne. Ina da lokuta guda uku da suke mabambanta a tarihi. Kan in zo in musulunta in ji shi, ya ce ba wanda yake ƙi kamar manzo Allah sai. Ba abin da yake so kamar ya samu dama ya yi ta'addanci kan rayuwar ma'aiki. Ya ce amma tun ran da ya musulunta ya mubaya'a, ina miƙa hannun nan, ya ce don da ya zo musulunta su uku suka zo, shi Khalid bin Walid, Usman bin Talha al-Abdari. Da suka miƙa hannu aka zo kansa, da annabi miƙa hannu sai mai da na sha. Annabi ya malaka ya amru lafiya? Sai ya sala uridu an ashari, sharadi ne ke so in bada. Sai ce me sharadi? Sai ce an yukfara li zambi, a gafarta mun duk zunubi. Sai ce ba amu, amma alimta anna al-islam yajubbu ma qablahu wa anna tawbata tajubbu ma qablaha wa anna al-hijrata tajubbu ma qablaha. Baka san musulunci yana yanke zunubin baya kaman ba yi ba? Hijira tana kan yafe zunubin da aka yi kafin hijira, tuba tana yafe zunubin da aka yi kafin tuba. Ba kawo hannunka. Sai ce duk da haka ya Rasulullahi. Sai ce to duk da haka amma kawo hannunka. Aka masa mubaya, yayi mubaya. Yace tun ranan ban ƙara daga ido na kalli manzo Allah. Yanzu da haka shaƙi ni kace in siffanta, wallahi ba zan iya ba. Saboda tsananin soyayyarsa da ni a raina ne ba zan ƙara cika idanuna da shi. Har ya bar duniya, iya shekara 3 nan da ni da shi, ban ƙara ɗaga ido na gan shi. Ya ce wallahi da na mutu lokacin na san ni ɗan aljanna, insha Allah ni ɗan aljanna ne. Amma sai Allah bai ɗaure na ba. Muka zo muka shiga harkokin siyasa, na zo na zama gwamna, aka yi ta fafata yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da mutanen Sham, ina ciki, ina ɓangaren Sham. To wannan ne ban sani ba ya za mu yi da Allah a lahira.
La ilaha illallah.
Sai ya ce amma abin da nake nema wajen ɗana, ya ce duk da haka ai Allah zai maka. Sai ya ce amma abin da ke wajen ɗana, duk ran da in na cika, yanzu da ciwon ajali ne ga duka alama, in na cika da Allah in kun binne ni, kar ku watsi, kar ku watsi, ku tsaya kan kabari na gwargwado za a soke raƙumi a daddatsa namansa a raba. Da hikiman wannan ina so in ɗebe kewa da ku har zuwa lokacin da mala'ikun rahama za su, mala'ikun kabari su gama mun tambaye kuna wurin. Ina ɗebe kewa da ku, ina ba su amsa. Wannan ne buri na.
Allah.
A Misra ya rasu nan aka bisa shi, kuma shi je buɗe Misra ya kai musulunci wurin. Ka gane magana nan? To sai ya zama ka ga nuna bawa sai a cewa idan ya musulunta ma Allah ya fi zunubi. Amma idan mutum ya musulunta ko kuma da yana zunubi ya tuba, ya zo ya ci gaba da ita, alaman na da'in da tuba ma Allah bai yafe ba. Dan da yafe Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. Kaga da an yafe na ba in kullu man fi aydikum min al-asa in ya'lamu la fi qulubihim khairan yutukum ma wa yaghfir lakum. Nan ne magana wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sai ce amma wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. An haɗu da laifin da ne yanzu an haɗe kenan hukunta mutum. Da haka koya ka tuba a harami, duk yadda ka tuba alfa Allah ya karɓa, amma wallahi ka sake wani cutar sai an kankaro duk wanda aka yafe a baya, a haɗe maka da shi, a fito maka da littafin ga cikakke a miƙa maka.
Akarmakallahu.
Dan da mutum ya tuba da ya daina.
Akarmakallahu. To masalan kuma idan ya tafi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hajja al-amru bi mal al-harami, idan mutum ya tafi aikin haji da dukiyan haramun.
To liman ma ya ƙara mana kai ina wa ai wannan mala'iku ki ta masa la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun alai. Mutum ya wuri kuɗin al'umma ya tafi haji da shi, to yana labbaika Allahumma labbaika. A shari'a mu alhaji za mu kira shi ya alhaji, haka za a kira shi. Eh, amma yana labbaika Allahumma labbaik, mala'iku suna la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun alayka. Allah bai karɓi labbaikan ka, bai karɓi sa'adaika, hajjin ka an maida ma. To kaga wannan yawo arfa an yana tsammani cewa watakila za a ce mar ai an yafe mar da na al'umma da na Allah, kuma ai kaga ya yi rakiya zuwa arfa ne.
Idan Yanzu kuma su kamar constituency allowance misali, sanatoci, a ce wani sanata ko wani reps ya ɗauki kuɗi ya baka, a ce ka je misali ka tafi aikin haji ko umra.
To shi kuma inda maganar take, shi constituency allowance daman na constituency ne.
Kuma ina ciki.
Na mazaɓan ne, kuɗin na mutanen mazaɓan ne. Wataƙila aka ba su zaɓi daga musu titi daga biya musu haji, an ce su a biya musu haji, daman ba su saba sauke farali ba, musamman mutanen mu na karkara, irin mutanen yankin masu zuwa su ga ana ganewa. Zai zama shi wannan ba zai zama kai tsaye ka ce hajjin mutum bai ba, dalili yana da haƙƙi a kuɗin, kuma daman kuɗin nasu ne aka ce a je a musu aiki, kuma ba ayyana aiki ba. Kuma tunawa kuɗin su ne ai daga can tarayyar ma ba ayyana me ya kawai keke napep za a raba musu ne, kwalta za a musu, primary school za a musu, me za a musu. Ka gane magana? Shi za waɗansu suka ma sai su tara kawai mutanen su yi ta warware matsalolin su na aiwa da ba wai ina encouraging wannan ba ne, amma dai a sani cewa kuɗin su ne, suna da haƙƙi a cikin wannan kuɗin. Ana gane wannan? Sannan kuma shi yana da sarƙaƙiya, shi maganar kuɗin al'umma, kuɗin siyasa yana da sarƙaƙiya matuƙa. Kuɗin al'umman ne aka kashe musu, to ta inda aka kashe musu ya isa wurinsu, ya riƙe da amana, an raba musu daidai yadda ya kamata, an amfani su, to shine wahala. Shi saboda shi mulki wahalarsa ɗaya, ko kayi daidai. An bisa Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ya yi shahada ya ta shekara 23 cikin watan Zulhijja da aka bisa shi, ba wanda ya mafarkinsa, Abbas ne mafarkinsa bayan shekara guda ya gan shi ya haɗa gumi. Kaga adalci na Umaru fa. Ya ce ranka ya daɗe, yaya? Ya ce sai fa yanzu na ƙare amsa tambayoyi tun da kuka binne ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan ma da kaga na yi gumi a hakan, ɗaga mun kafa aka yi, ba wai na cancanta ne aka sallame aka ce to ke ka fita ba, ba dan rahama ba, daga falalan Allah ma da ban kai ba. Jama'a, inda Umaru ya hana kansa cin abinci, ya hana kansa taguwa, rigarsa ɗaya. Bawan Allah na an cika masallacin Juma'a lokacin zawal har yana so ya wuce, khalifa bai fito ba. Khalifa ya fito ƙasar rigansa a jike. Jama'a, na san kun daɗe ku ya don Allah ku yi haƙuri, wallahi wannan rigar da ku gani ita kaɗai na mallaka, na wanke ta ina jiran bushewanta, da ina da wata da tuni ma mun yi sallah na koma gida. Irin wannan mutum ya ce ya shekara yana amsa tambaya tsakani da Allah, inda ya nufa can muka nufa, anya muna an karewa muna tunawa kuwa.
Allah kai mana alfarma annabi.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji? Bari in karasa. To in irin Umarun da za a ce wata rana ya zo masallaci ya ce jama'a saurara ina da jawabi, isma'u wa'u, ku saurara ku shiru ku fahimci me nake faɗi. Sai wani ya ɗaga ce wallahi ba mu saurare ka wanka ne. Yace me yasa? Yace ka fifita kanka akan abin duniya kan mu. Yace ta ina? Yace ga taguwar jikin kan nan, je je ka raba mana wannan yadi, yadin fa iri ɗaya da nasu fa. Jama'a ka ji ba. Kuma duka mita kaza mita kaza ka raba mana, kai kuma yadda kake da tsawo da kiban nan wallahi da iya adadin mitan da ka ɗiba da ba zai sheka dogon jamfa ba. Wai bi ba yana magana ta saki musu mita mita tsada ba ne, kala ɗaya kamar uniform ɗin makaranta. Wai tun a wai da so ya ganta a dangale tun da sarki musulmi yana da tsawo sosai. Wai yana da tsawon ma ba za mu adalci a bashi gwagwadon tsawon shi ba, a wai sai a bashi gwagwadon mitocin da aka raba al'umma.
Ya ce wallahi ranka ya daɗe, da ka ɗibi iya mitan da ka ba mu, wallahi da baka tsaya akan mimbarin nan ta sauko har ƙasa jamfan nan ba. Da haka ni shi za ba baka isa ka ce mu saurare ka, wallahi mu saurare ka ba wannan son kai. Jama'a ku ji karatun nan fa, jama'a na ta dariya ana mamaki. Eh, ba wannan son kai da ka nuna mana ba. Sai ce kana ka san me ya ce radiyallahu anhu? Sai ya murmushi ya ce jama'a, kamar da kusa ni dogo ne sosai, ina da tsawo da kiba yadda ya faɗa, kuma yarin da aka bani daidai ka wannan mutane nawa ba zai ishe ni ba, amma Abdullahi tashi ka musu bayani. Abdullahi dan Umar ya tashi ya ce to dai da ku sani babana dogo ne, yana da tsawo da kiba, wanda aka bashi ya kasan eh, ni na yafe nawa na bashi ya hada da nawa, ni ma matsayina na musulmi na samu yadda kowa ya samu. Eh, na hakura na ce ya samu ya taguwa wadatacciya da zai samu shiga masallaci da ita. Don Allah, billahi alaikum, wannan fa amirul mu'minina ne fa, kuma mu ne wai mu'minan, wannan shine sarkin mu. Kai kana jin muna da irin wannan, muna su nike yin waɗancan, wani ya sai sun girma mai kai mu daji. Ko duk duniyar nan sojojinsa ne, ko duka kwari a ce makamansa ne zai yi, wallahi ba zai iya ba. Saboda irin wannan tsoron Allah ba zai bari ba. Wa in tu yana ta menene yana ta wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'a. Sharadi biyu ne na kaidin makiya ba zai ci ku ba, da tsoron Allah da haƙuri. Ba layar da ta kai wannan, wallahi ba za ka rataya ta wani iya da kai ba, ba abin da zai iya da kai. Don ba za Qur'ani ya ba da damana ya ce ba adda aka iya da kai kuma iyan Qur'ani ba gaskiya ne, ba hikiman wani malami ba ne, Allah ke magana. To jama'a, wannan ya nuna mana kenan shi ta inda na mulki yake da nasa sarƙaƙiya kenan gaskiyar magana. Kuma sai dai a yi iya ƙoƙari a kamanta a tuba wa Allah, kuma al'umman ma a nemi su yafe bayan ka gama musu adalci ba, ka musu adalci su tirga neman gafaransu da inda kai kusuri. Allah in suka yafe, Allah ya yafe, in al'umma take ta yafe.
Doctor, sai tambaya na ƙarshe. Alhamdulillah doctor, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Wannan majalisi da ka gaya mana mun ji tsoro sosai.
Je ka kai tsaye. Me tambayan?
To muna neman cewa kaɗan saisaita muna wani abu wanda zai mun riga mun ji tsoron a cikin manganu Saboda halin da muke ciki shine muna son ka mana
Ga rahama.
Shine a haƙoƙin jama'a ba zan muku ƙarya ba, wata inda zan sassauta.
magana rahama.
Wallahi haƙoƙin jama'a kan wanda ce sassauta maka yamma ƙarya, haƙƙin wani kam.
Wajen rahaman Allah.
Ana gane wajen haƙƙin wani, haƙƙin wani wallahi ba mai baka lashi shi ka ci haƙƙin wani. Za ga waɗansu ‘yan haƙiƙa, kasan kala biyu ne, akwai ‘yan haƙiƙan da ke cewa suna keta alfurma Allah, su sha giya, su ce ba su yi sallah ba, su ‘yan haƙiƙa ne, sun yi azkaru, sun yi usuli. Akwai waɗansu kala ‘yan haƙiƙan ba sa shan giya, ana ji ba sa ƙin sallah, amma su ce wai wallahi wai in dai kana Tijjaniya, wai ɗan Tijjaniya cuce kawai karama tun daga nan, wai wallahi an je lara ya ci bursu. To wallahi ƙarya ne, ya ci wuta wallahi, dan ba zai mutu yana Tijjaniya yana cutar mutane in dai na yi da ganga, in dai na yi da ganga.
Inda yana da ganga.
Wallahi ba zai yi ba. In bai da gangan to ya nemi gafara, ya maida musu kayan su, ya daina. Shine saboda adamul amni makar sharadi ne a Tijjaniya. So kuskure ne babba kajan suna faɗin cewa wai ɗan Tijjaniya in ya cuci mutum wai ya ci bulus ba, kuma wallahi ƙarya ne, bai ci bulus ba wallahi. Dole a kiyaye haƙƙin mutane, shine kawai mafita.
Allah ya saka maka da
Allah ya saka. Muna godiya da na ce akan kalla wannan maganan yanayi da ake ciki na kunci. Akwai mining ɗin nan da ake ta yi. Za ga wasu har a masallaci na ta abin nan. Abin yake a dan mana.
Aran ma na yi kenan. To aran ma zai mani kuma ya ce aran ma kare. Tunda yanzu ba kuɗin Laraba ke kawowa ba. Eh? To shi a yanayi in abu ya zo haka, malamai suka saba a ra'ayi, gaskiyar magana a yanayin da ake ciki ba za ka ƙarfafa janibin haramtawa ba, saboda baka ga kuɗin wanda aka sace ba. Kuma su waɗanda ake yin mining ɗin suna saya, sai ya zama kamar kwadago ne kenan aka yi, su kuma suka biya kwadagan. Da abun ba zai musu amfani ba, da ba za su biya kuɗi ba. Ana ganewa? Shi abin da ake magana wato kama a ce kwadago suka sa mutane zuwa don suka faɗi lokaci ko su ce zuwa lokaci ka za ta fashe misali. Idan mutane yawwa, idan aka yi kwadagon misali, tunda da abun ba zai musu amfani ba, su ciro kuɗin su ba da ba.
Mining ba zai karɓi sifan caca ba don ba kuɗi kasa ba. Ka gane? Kuma tabbas abin da kake danna yana amfanan su masu bada wancan, masu sayan wancan coins in ana gane digital coins. Ana gana banda cikakken masaniya, shi yasa ba zan iya bada fatawa kai tsaye banda cikakken masaniya kan mining din. Shi ko fatawa, ko da ka san ilimi na shari'a da hukuncin Allah, kai ba kai saka bada fatawa ba. Sai ka san shi abin da zaka bada fatawan ka. Sai an zauna ka amma darasu ka fahimci me mining. Amma da ka kawai baka saka bada ba.
Wani karatun da kai ina da shi yau akalla ya kai shekara 15 akan wannan mimbarin shehi ne, bayan marigayi dakta ya rasu, ka hau kan mimbarin a tafsiri, ina ga ya kai shekara 10 ko 15 a Kaduna. Akwai wani karatun da kai kake maganin cewa waɗannan kuɗaɗen, wala tun ba a san da a zo wannan lokacin ba ka yi wannan karatun. Ina nan na ji karatun.
Mai alaƙa da wani.
Kake cewa kuɗin da su dawo, wani digital kuɗi da ake magana, ka yi maganarsa tun ba a san za a fara shi ba.
To ai To kaga misali abin da ke gaya maka, su digital coins din zai zama tun da services ka yi rendering kuma za a biya wanda su saya. In aka ce ma misali, let's use physical mining, ba irin wannan digital mining ba, physical, a ce ana mining, a tono kuza, a tono gold, a tono waye waye, ba wani ne zai saya ba? Haka ne? In kuka tono kuma bai kima ba, ai bai ba ko kun sha wahala. Haka ne? Kuma kaga jiki za a sa a wahala ya aikin ko. To yanzu dukkan ayyukan da kafaɗa ke yi da damtse, kwakwalwa ta amshi. Yanzu damtsen a nan yake. Eh, damtse ka ɗaga nan, to a kwakwalwa yake yanzu. Na nan bai wuce a ji a ita kwallo ana wasa jini ma da shi, saboda bai da amfani a duniyar yau. Wai yanzu wai jiki, saboda tsabar rashin amfani a duniyar yau, jiki ba zai noma ba don ba bukata, inji ke yi. Jiki ba zai kiwo ala gada, jiki ba zai, sai dai ya je filin kwallo ya ta wasa jini yana tsalle tsalle saboda wai kawai ya samu lafiya. Yanzu kwakwalwa ke wannan duka. Ba za ka ga gini mai hawa 200 jiki ya shi ba, dan tsaye bai sai wannan, sai kwakwalwa. To haka mining din ma sai zama mining ne amma digital. To sai zama idan ka a usulallan da ake ganin an yi din kuma menene, su masu siya sun ga value ne suka siya. Ba su ga value ba, ba su ciro kuɗaɗen su ba, mahaukata bane ba. Su ciro daloli su ce sun sayi kowanne guda ɗaya a kaza farashinsa ba su saya misali. To kaga baka saka kyashi caca ba, don ba zuba kuɗi kai aka jira aka yi waye waye ba. Caca a fili yake misali. Ba aka kira shi kuma ba da yadda za ka kira shi kamar POS ne, jama'a sun ɗan rike jiki an ƙi yadda point of sale shine ma'anar POS. An rike ne ana ɗan ankare, a ya zama sayar da ruwa, kuɗin ruwa. A'a, kamar ka aiki mutum banki ne, ka ce ya je banki ya shiga layi ya ciro ma kuɗi ya kawo ma, sai ka biya shi. Sai wani ya ce ni zan ma wannan ƙodagon muna tsaye a nan. Ka gane? Sai da fa kuɗin ka ya shigo account ɗinsa bai irga nashi ya baka ba. To shi ladan hawa mashin da bin layi a banki da zuwa ya wuni yana jiran layi, wannan ne ka biya shi naira 100, wanda ko kuɗin acaɓan zuwa bankin bai kai ba. To wannan shine gaskiya. So ba za a ce kai tsaye a haramta shi kai tsaye ba. Mu dai malaman ma yanzu ba su ba da fatawa kai ba, amma gaskiya ce masa haramun din ya ɗan fi haɗari, tunda ba haramun ayyanannun abubuwa ne. Halal kuma wani abin da aka yi shiru a kai ma ya faɗa cikin mubahi, wanda ba ce komai a kai ba. Sai dan ya tabbata ya ɗauki sifofin haramun. Haramun su ne ƙayyadaddu, ragowar duk da ba ce haramun ba sunansa halal.
To Allah ya rubuta zan ɗan ƙaru ne. Na fita, na kai kan tudun nan, ɗan maciyan nan, shi bai ma ganni ba, suna tafiya, ina akar makallahu Allah, naka na sake jiwa da gudu, ina ta bin su ne, yana ta tafiya. Za su je magana addu'an bakwai ne. Allah da ya rubuta akwai abubuwan da zan samu ne.
Doctor ya kamo ka yau, ka sha bulala gaba ɗaya.
Amma dai Allah ka mana don alfarman Annabi Muhammad.
A Allah mai rahama ne, ya ce mu karasa da maganar rahama. Abin da yake akwai, in zan karasa, akwai hadisi ingantacce na ceto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai kawo bawa ya yi munajati da shi a filin kiyama, ya matso da shi kusa. Kusacin Allah ba bai da kaifiya, sai buɗe masa munanan ayyukansa. Ka san wannan aikin? Eh. Ka san kai ka aikata? Ce Allah na sani. Wannan fa ka sani? Allah na sani. Wannan fa, wannan fa, ƙyanin sabi ce ya sani.
Sai ce to yanzu dai ka yadda kana da musu? Ya ce ban da musu. Sai ce to yanzu me kake tsammani? Sai ce Allah, ba abin da ke zuwa yanzu, ka ina halaka kenan in dai baka mun rahama ba. Sai Allah ya ce baka halaka ba, kana da wata ajiya a wurina.
Allahu akbar.
Sai Allah sai ya zaro wani kati butsaka. In ya zaro shi sai ce kaga wannan ajiyar ka ne, kalmar shahada ce guda ɗaya. Ga tarin zunubin an saka, sun rinjaye ayyukan, ana saka
La ilaha illallah.
kalma ɗaya, ga littattafan aikinsa da mala'iku suka kawo jibgi guda fa, yadda ka ce tirela tirela, ana ji, na aikinsa. Daga an saka, ana ji, aka ana sa katin da sai ya janye duk wannan munanan ayyukan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, zalika zikra lil zakirin. Ana ji, sai kawai ya janye wannan, sai ya janye. To ɗaya ne fa. Mu kuma alhamdulillah da muke wuridi kullum muna karanta hailala nan 300, 100 da safe, 100 da yamma, 100 a wazifa misali. To kaga kati da aka fitar fa, kati 300 kullum rana sau 365 a shekara, sau iya shekarun da Allah ya muna wuridi. To kaga muna sa rai, muna sa rai insha Allah Allah zai mana. Har ma akwai bawan da in Allah ya masa haka ya ce masa kaga ayyukan kai da kai kai yadda kai, sai Allah ya ce to yanzu duk na yafe maka, na canza sun zama kyawawa. To dama akwai sun munanan da Allah bai faɗa ba da yake masa lissafi. To da haka da ya canza zama kyawawa, da yana Allah Allah manta da waɗancan kar a tuno su. Amma tun da canza su ake zama kyawawa, sai ya Ubangiji akwai wasu munanan ma da baka faɗa da zuwa ba, sun fi wannan mamuni tunda musanya ake su zama kyawawa biya lada. Akwai wasu munanan ma shi gwada Allah ne ke fata sa dan yi shuru, Allah wuce wannan daga nan a wuce kan a bari da kake an yubaddil la sai atim hasanat, a canja munanan aikin su zama kyawawa, sai ce Allah akwai wani ma da ba faɗa ba, akwai wani kaza da kaza da shi da kansa ya ta kawai kansa lissafi. To sai Allah ya canja duka su zama kyawun, sai a sashi aljanna.
لو أن السماوات والأرض وآمرهن غيري ولا إله إلا الله في خفة لرجحت لا إله
La rajahat rai kuwa ya ga Annabi Musa ba. Ka gani Musa ran da aka halaka da ya ce Allah ka mun na ji daɗi, kai ka ga mai zan ma ka ji daɗi, ce ka je ka ce la ilaha illallah. Ya ce la ilaha, ai kowa ya san ta wuri. Ce ai da sammai bakwai da kasai bakwai da abin da suke ci za su zama cikin hannun sikeli ɗaya, ai lalata za a sai da tarin jaye su. To a ce a kullum rana kana da fiye da sammai bakwai da kasai bakwai su 300. Haba jama'a, Allah fa ke magana da ya san kimar la ilaha, kuma shi ya gina sammai da kasan, ba wani ya gina mar ba. Shi ya san tsadan su a tun da kayan sa ne. Mun gode wa Allah. Saboda lokacin sallah za mu tsaya mu yi sallah, sannan sai mu je insha Allah. Allah ya ji kan Alhaji Ali, kara masa fatiha sal fatiha kuma kullu ba sha Allah.
Amin. Fatiha ɗaya, salatul fati 10, kudu Allah sha ɗaya. Za mu yi sallah, wanda ba su da alwala za su bismillah rahman. Ya kana mu dai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muna godiya.